Tabaraka wa ta'ala da Allah ya sada mu, ya kaddara haɗuwar mu a wannan majalisi mai albarka na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a wannan gari na Hadeja a karo na farko ni a gare ni, wanda kamar da nake cewa an saba duk shekara gabatar da irin wannan maulidi, kuma dama gidan nan gidan maulidi ne. To na gode Allah da kyautata da zuwa samu daga yan uwa da kuma girmama yadda suka daga yata ta zuwa wannan majalisi, kuma misalin zumuntar juna. Ba dai ina da abin da zan iya faɗi a gaban ku ba, amma dai alhamdulillah, wato mun samu haɗuwa da ku, mun ji daɗin ganin fuskokin ku, wannan ba ya isa da khairi. Ina gaida shugabanni masu girma, shugabanmu kuma shugaban majalisar malamai na jihar Katsina, Khalifa Sheikh Muhammadu Nazir Daura, da kuma Khalifa Kabiru Bamaina, da kuma shugabana mayayana Khalifa Shehu Ali Suleiman Kila, da gwani wanda yanzu na alhamdulillah ya gama sukuwa da ruwa zari a cikin Alƙur'ani. Da kuma yana gaida shugaba mai girma wanda da ƙarƙashin irinsa muka wannan zama, shi ne Halifa sai Giwa Turashi Usman, da dukkan kuma ƴan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke zuwa wannan waje, da wanda wataƙila suke bibiyar mu daga nesa. Da duka dai na gode kowa gaisuwa ta girmamawa, ina mana barka da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓa mana, Allah ba mu sirrin maulidi, Allah ba baita mana. To kamar da mai gabatarwa ya faɗa, maudu'i ne aka bani, wato kayan amala ne aka ɗora gurbin jaki, kuma ku sai a haƙuri sai sanda ya sauƙi. An ce magana a kan mafahimar daula wal qiyada fil ahli nabawi durusun wa iba. To wannan maudu'in na so da ma a ce wato a jami'a muke, kaga shi kenan sai dan laba in yi wayo in yan dabaru sai in sallame. Mun san yadda muke wannan, amma ana a gaban malamai a ritsana a ce magana akan wato daula da kuma shugabanci, wato a salo irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muhimman darussa daga cikin daula da shugabanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake so a magana kai kenan. To kafin manufa ta bayyana, to abu ne da zai buƙatu ya zuwa ga ita wato dogon lissafi da kuma bayanai. Amma barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma himmar waɗannan shekaru da ke zaune, ko dai kalmomi kaɗan masu samu in ya so sauran wataƙila a bibiya a cikin takarda idan ta zo. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, kamar yadda muka sani kullum, shi ne wannan misali na rayuwa gaba ɗayanta, ba magana yake ta addini kawai ba. Allah ya ajiye mana manzo Allah san sa matsayin wani symbol, a matsayin wani madubi a dukkan sha'anin rayuwa gaba ɗaya. Duk inda muka juya sai mu kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yana cewa mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Ko kyakkyawa ta kwata da rima cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To koyi ina kyakkyawa a cikin komai na rayuwa, manzo Allah madubi ne, alƙibla ne wanda za mu kalla mu koya daga gare shi. Dukkan wasu sifofi na shugabanci wanda jagora yake buƙata ya zama jagora na gari ko shugaba ƙwararre, Allah ya tattare manzo Allah su sallallahu alaihi wasallam da matan tun kafin magana annabta. Ba zance ne na annabta da manzanci da kaza da wahayi, a'a, kafin wannan dama a matsayin ginin halittar dan adam Allah ya tattara wa manzo Allah duk waɗannan sifofin irin na jagora ƙwararre mai hikima wanda zai ja mutane zuwa ga barin amani. Allah ya tattara manzo Allah wannan sifofi a cikin halittar jikinsa suke. Wannan zai bayyana ƙarara a cikin irin baiwar da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga rahama da ya damfare a cikin kirjinsa, kamar yadda yake sifanta shi. Fa ma rahmatu min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Dalilin rahama da muka damfare a ƙirshe ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa linta lahum, kake tausasa musu, kake mu'amala da su mai daɗi mai taushi. Da ka kasance mai warewa ga barin jama'a, da ka kasance mai taurin zuciya misali a wajen mu'amala da mutane, da tuni sun watse sun baka waje. Ashe ka ji inda sirrin tattaruwar a gindin manzo Allah ko a wajen manzo Allah yake. Da kaga waɗannan ƙabilu da waɗannan mabambantan halaye da aka san Larabawa da su da kuma sauran ƙabilun da suke tare da manzo Allah, duka sun haɗu sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Abinda manzo Allah ya ce ai kaɗai shi ake yi, abinda ya ce a bari an bar shi kenan har abada. Duk ba wannan dalilin ba, ba wani abu ne sirrin ba, rahmatun minallahi, rahama ce da Allah ya zuwa ga manzo Allah. Wannan shine farkon sifa mafi girma da shugaba yake buƙata. Sannan hikima da Allah ba annabi wajen jagorantar jama'a, duk abin da ya taso, komai girman matsala, Allah ya san yadda zai bi cikin hikima ya warware ta ba tare da an tare kura ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wata irin himma da kuma milka da Allah ya ba shi ta zance da magana kawai. So da yawa irin wato mawaƙin da manzo Allah ya samu kansa a ciki, idan ɗayan mu ne ko wani ba ma mu wanda suka fi mu girma, don mutum ya samu kansa irin wannan da kansa zai warga da gare gaba ɗaya, amma shi manzo Allah ba haka ne ba. Babu laifi kafin mu shiga cikin maganar daura ɗin mu kalli misalai na wannan abubuwa da yake ambata yanzu, saboda ba san wayannan sifofi na Allah sallallahu da kuma irin yadda Allah ya yi kamar record zan ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga misali ya taɓa samun kansa a wani mawkifi wanda yake mai wahala, shine yadda matansa suka tasa shi gaba da nema-nema iri-iri na sha'anin rayuwar duniya. Suna buƙatar a yalwata kowanne gida sai da mace take samu ɗinki mai kyau, samu ɗan abinci mai daɗi, samu muhalli mai kyau, samu kaza, a samu kaza. Suka sa manzo Allah gaba, suka dinga sa ƙura, suka dinga sa wuta. Manzo Allah na rarrashi, in abu ya zo akwai a baya, in babu ku yi haƙuri. Amma bai gagara har sai da suka matse Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai ya fifita ya musu ƙaura, ya bar gida ya koma wata zawiya, wata kwana a cikin masallaci, ya wata guda ba a cikin gidansa. Allah musawwara jagora babban irin Annabi Muhammad. Me yawa haka ba za ka gane da sauri ba, amma ka kaddara wani ciyaman ɗin garinku ne wannan, ko wani sarkin garinku, ko wani babba mai daraja a cikin gari ya kima. Mace ta sa shi gaba ta yadda har sai ya gwammace ban mata gidan, ko da ma ya koma otal ne ya je tare a cikin tsawon wani lokaci baya nan. A kai da yawan abin da za mu yi shine sai ka fita take ta tafi gidanku, sai na neme ki, amma ba kai ga saki ba. Amma Annabi Muhammadu ba haka ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Ana kai gwammace ya bar musu gida sallallahu alaihi wasallam, da kun shi ya aika su gidajen iyayensu kafin a yi wata magana daban, saboda gujewa waɗannan abubuwa da manzo Allah ba zai cika musu ba. Abin da yasa manzo Allah ba zai cika wannan bukatu ba, babu bace kawai. Da yawa muna tsammanin manzo Allah ba haibi ko ba kaza ba, haka ne ba. Manzo Allah ya fi ƙarfin babu, amma akwai hikima ta jagoranci a ciki. Gidansa gida ne da ya zama madubi ga al'ummarsa. Irin duk abin da ake yi koyi ake da shi. Idan ya zama duk abin da za su zo da shi irin wannan Allah zai cika musu nan take, to ya haɗa sauran sahabbai faɗa da matayensu kuwa, kuma suna da hujjar da za su kafa domin gidan annaba haka ake. Saboda haka manzo Allah ya gwammace ta kashufi da rayuwa ta taka tsantsan akan irin wannan yalwar da suke nema. Har sai da Ubangiji wata Allah ya saukar da aya yana cewa ya ayyuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna hayata dunya wa zinataha fata'alayna ummatukunna wa sarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa matayanka idan wato abin da kuke so shine rayuwar duniya da ado na duniya, to ku zo zan ba ku abin da kuke buƙata din na jin daɗin rayuwar duniya, duk abin da kuke buƙata dukiya zan haɗa ku da shi, amma fa ƙarshe ku usar nufin wannan Sarahan jamila, sai kuma sake ku marabu cikin lafiya, ba sai an yi faɗa ba. Amma wa in kuntum turiduna Allah wa rasulahu, in Allah kuke so da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daral akhirah, da kuma gidan lahira, to shikenan, fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tara dawo masu kyautata aiki daga cikin kula da mai girma a lahira wanda za su da shi. Haka za mu ga irin yadda manzo Allah ya nuna ƙwarewa lokacin da wata ƙura ta taso a musulunci babba, ta kai farmaki kan gidansa. Shine abin da aka sani na hadisi da yake. Wato a wannan magana ba son nake mu dinga ɗauko hawadis muna tafsirin su dan ba sira za mu ba, darsa aka ce mu duba. Dukkanin mu mun san hadisin yake san abin da ya faru. Shine abin da ya faru, wal iyaz billahi, daga kage da aka jefi uwar mu'mine da shi, da na Aisha yar sayyidina Abubakar Siddiq, matan manzo Allah sallallahu alaihi wacce yake mafiya soyuwa a zuciyarsa a wannan hali. Aka jefe ta da cewa uzbillahi ta yi wasa da wani sahabi tsatsarka mai kamewa, shine Safwan bin Mu'attal, wanda al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dama kuma sifa ce ta jagora na gari, lokacin da za a yi tafiya akan tura ɗali'a a tsaro irin nan. Wato masu jagoranci sun san wannan. Yanzu gwamna zai tafiya ko sarki zai tafiya, sai an so tura security sun yi gaba su je inda gwamnan zai je kafin su duba gurin, su duba yanayin wajen, su tabbatar da komai lafiya kafin shi ya iso. Haka kuma idan ya bar wajen, ba tare za su tafi gaba ɗaya ba, sai an rage wani ko wasu wanda za su tabbatar da komai lafiya bayan tafiyarsa. Irin haka ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi wannan Safwan bin Mu'attal a matsayin mai bin sawu, ya yi share hanya. Duk inda manzo Allah ya yada zango aka tashi aka gaba, shi kuma daga baya zai iso wajen, dan koda an yi wata mantuwa babba sai ya tore ita. Lokacin da ya zo nan sai ta da babban mantuwa, shine ita kuma na Aisha wani abu ya wuce, tana da wata kilada wadda aro ta yi, shine sarƙa. Ta je wajen biyan buƙata, ta tsammana an tamanta ta. Lokacin da za a tafi an gama shiri, an ɗaura raƙuminta siddi, shi mai jan raƙuminta bai san tana ciki ba ta ciki ba. Manzo Allah ya ce a ɗaga, an ɗaga, kawai a tafi. Ashe ita kuma lokacin ta duba babu wannan kiladar, ta koma inda ta san ta je biyan buƙata don ta duba ko a ta wata kafin ta dawo wa kowa an fashi. Ya ta iya sai ta nemi guri ta kwanciya ta kawai ta kama bacci a nan maka gaji hanya, in sun duba bana na sa dawo. Lokacin da wasu da wannan, shi kuma sai durƙusar da raƙuminsa a wajen, sai ya koma nesa ya zauna yana jira. In ta farka ta ga raƙumi za ta san akwai mutum, za ta yi magana. Haka ne ya auku har ta farka, har ta ga abin da take gani, ta yi magana, waye nan? Ya zo ya gaishe ta, ta hau raƙuminsa ya ja ta suka tafi. Can kuma inda manzo Allah ya sake yada zango an duba ba ga matarsa ba. Ana tunanin ina aka yi, ya aka yi, can sai aka gan su kullu ita da Safwan bin Mu'attal, yana tana kan raƙuminsa yana jike da ita. Kai tsaye munafikai sai suka faɗi magana mummuna, sai suka ce a'udhu billahi, ai wasanni suka tsaya shi da ita. Wannan magana ta manzo Allah zafi, ba buƙata a faɗi cewa ta yi zafi, kowanne ya auna abin da iyalinsa ya gani. Amma mai manzo Allah ya a wannan hali, a nan gurin sifar jagora ƙwararre take bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka fara wannan waƙi'a har aka gama ta bai taɓa cewa kansa ba. Ukun annabi ya cewa, saboda idan abu ya taso irin wannan na ƙura, jagora ya tsoma baki a ciki, wutar fetur ake zuwa mata sai ta dinga ci. Amma in ya ja baki ya kulle sai ya kashe tana. Saboda haka manzo Allah ya ja baki rufe, ba taɓa rahoto annabi ya ce mata kanzil ba. Ita bai mata magana ba, bai wanda daga cikin su wanda ake zargi da maganar cewa ya masa magana ba, bai kira sa kuwa ne ya tambaye shi me ya faru ba. Manzo Allah ya shiru har ta kai an samu watanni masu yawa, kusan wata 3, aya ba ta sauka ba, ba a ce komai ba, manzo Allah bai ce komai ba. Har na Aisha ta san labarin abin da ke faruwa a cikin gari, ta sutu a kanta, abin ya dame ta har ta yi rashin lafiya mai tsanani saboda wannan, har ta dinga ramewa. Manzo Allah ya tausaya mata. Ita kuma ganin halin take ciki ta nemi izinin Annabi za ta koma gidansu kafin manzo Allah ya yanke shawara a kanta. Manzo Allah ya ce ba laifi gidan da ki koma gida, ko ba komai kya kaurace maganganun kishiyoyinki. Ta koma gida. Manzo Allah kullum zai je gidan ya gaisa da ita, ko kwana ɗaya kwana biyu manzo Allah zai je gaisa da ita, lafiya ku, lafiya ku, ya gajiya, to madalla, sai an jima. Bai taɓa ci mata ya aka yi ba.
Saboda ƙwarewa irin ta jagora, manzo Allah ya dinga haɗiye wannan har sai da Ubangiji saukar da ayoyi a cikin suratul Nur ya wanke ta da su sallallahu tabaraka wa ta'ala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata albishara kuma ta kuma ɗakin ta. Irin wannan, kamar na faɗa, idan ba dan ƙwarewa ta jagoranci da sifa da manzo Allah Ubangiji ya mallaka masa ba, to da a nan gurin manzo Allah zai wanda ji sha da musulunci gaba ɗayansa. Za a tada kura, za a kunna wutar da ba za ta kasu ba. Haka kuma in muka duba wato irin usulun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kwantar da kishi a cikin zukatan matansa. Lokacin da abin da ya faru a ku, mun san na Mariya tsiya, mun san waƙi'ata, mun san matsayin ta a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san abin da ya faru tsakaninta da manzo Allah a ɗakin da na Hafsatu, wanda ya jawo fushi da kuka da kaza, har sai ta kai manzo Allah a garin rarrashin ta ce ya haramta kansa ita. Ko abin da ya faru da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ɗakin Sayyidina Zainab bint Jahsh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sha wata zuma a ɗakin ta in ya je gaishe ta. Don shi manzo Allah ba turaka gare shi ba, ɗaki da ake ke matarsa da safe na kai sa da su. Da san da ya shiga za ta bashi ya zauna ya sha ya sada baki sannan ya fito. Wannan jimawa da manzo Allah yake a ɗakin ta kadai ya damu matansa. Me yasa in ya je ɗakin ta kadai yake dadewa ba ya ɗakin kowace a cikin har sai ga wajen da yake faruwa, ai wata zuma ake haɗa masa mai daɗi yana sha. Yanzu yadda za a hana shi wannan zumar ya daina shan ta dan kan mai zauna a cikin ɗakin shi za a ɗebo. Wala ka sai aka gano cewa a ai bakin kama yana wani tafarnuwa. Duk wanda ya je ɗakin ta yi magana zai ce ai bakin wani tafarnuwa kake. Shi kuma Allah baya son a ce yana yin wani ƙanshi ba mai daɗi ba. Na haka daga nan gurin manzo Allah ya ce daga yau ba ya haramta kansa shan wannan abu. Ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya yana kiran sa sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa zai haramta kansa abin da Allah ya haramta masa. Asarar buhu idan law kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin zuwa ƙarshe abin da Allah ya faɗa yana tsawa da iyalan nasu da irin abin da suka yi. Sallallahu wa sallamu alaihinna. To a nan girman jagora yake bayyana yayin da zai zama zai bar buƙatar ransa saboda kawai ya daɗaɗa wasu cikin ra'iya. Wannan shi ne jagora na kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gwammace fifita bukatu da kuma masalih na al'umma akan abin da shi zai masa daɗi. Ko da zai takuru, to Allah zai bar abin da yake yi saboda abin da yake zai zama wato ya daidaita wato jawi sallallahu alaihi wasallam. Haka muka kalli irin yadda ya yi rada fi'ili ko rada fi'ili tsakaninsa da wannan balaraban ƙauye da ya zo masallacin su ne kwara da fitsari. Duk muna da labarin wannan balaraban ƙauye shi kuma masallacin da ya kwara fitsari. Mafi ingancin ruwaya ba a ranar manzo Allah ya masa magana ba. Lokacin da ya zo ya fitsari a cikin masallaci gaba ɗaya saƙon ta so mai su ne. Kai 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 da manzo Allah ya ce a'a kai ku dakata. Ya tare su. Ɗale shi. Ya gama fitsarin annabi ya ce a ɗauko guga ɗaya na ruwa a juya kai. Manzo Allah ya rabu da shi. Shi ke ya shiga sabgarsa. Washe gari da ya kuma yi sai annabi sannan annabi masa gana kila mana uku. Manzo Allah ya kira shi ce kai bawo Allah zo ka ji. Kaga nan gurin eh masallaci sunansa. Nan gurin abin da kai ɗin nan ba a yi a nan. Ba daidai ba ne a fitsari a cikin nan gurin. Manzo Allah sai masa nasihohi gyara masa gyara masa. Sai gashi an yi da sallah a cikin sallah manzo Allah yana jin sai yana addu'a Allahumma rahamni wa Muhammadan ko wala tarham ba'dana ahadan ko ma'ana ahadan. Allah ka ji kanani da Muhammad ka ji kan kowa bayan mu. Manzo Allah ya ce ya haka ai ka tare da faɗi rahama Allah ya faɗi gare ta ya zaka tare ta akan mutum bi kawai ni da kai. Ji da Rasulullah ba dan kai ba da wani sun halaka na ba. Yadda suka taso ɗin nan kai na ga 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 da maki da suka na mutu da yanzu ba ina wuta ba. Amma sai da ka dinga shafa ƙirji na haka da kan hanya yanzu gashi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san yadda zai mu'amala da mutane kowanne iri ko sai da ɗabi'a suka zo. Yanzu jagora a shigo zawiyar ka kawai a fara da fitsari. Ai ba wani zancen wai balaraba kawai wannan ko bai sani ba ko kaza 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 a'a kafin da ankara muridai za su yi mai kace kace tukuna. Sannan kuma ba a isa ba kai ba da kanka za ka ishara ka ce a ƙara masa. Tunda yake ba shi da dabi'a ba annabi Muhammadu ba. Duk yadda mutum ya zo haka yake kalla su tukuna. Saurayi ne ya zo gaban manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsatsallako tsakiyar mutane ya zauna gaban annabi tukun. Sannan ya ce ya Rasulullahi zuwa ne ina neman izini ka mai izini zan yi zina. Ka saurara wannan a ranka ka gani shehin zawiya Ko limamin wani masallaci. Ba ka da aiki a rayuwarka gaba ɗaya sai wa'azi da hani gaban wannan aikin da ake faɗa. Amma yau wani ya tsallako har gaban ka, saboda tsabar wato tsaurin ido sai ya zo gaban ka ma, ba wai ya je a bayan idon ka baka san yayi ba, sai ma ya zo ya nemi izini. Zuwa ne ina neman kai mun izini zan yi kaza. Sahabbai suka zaburo kansa, kai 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 kai, manzo Allah ya ce da ku yake, me ne ku a ciki? Uduni minni, ka ji usulubi. Annabi sai da shi matso tukun kai, zo ne kusa da ni. Yadda ya jawo shi a jikin mata. Da Allah kai haka zaka yi ko ni haka zan yi? Wallahi ni ba haka zan yi ba. Ni ba haka zan yi ba. Amma manzo Allah ya jawo shi tukun kusa da shi, zo ka zauna nan. Sai da ya zauna kusa da shi ba da saboda ya nuna masa shi ma mutum ne tukun. Ya ji a ransa cewa to yana da wani matsayi ma gaban annabi. Kaga duk abin da za a faɗa zai karɓa, zai gamsu. Sannan manzo Allah sai ya ce da shi, wannan abin da kake so in maka izini ka je ka aikata, kana so a yi da babarka? Sai ce la wallazi ba a saka bil haqqi ji'tu bidaka ya rasulullah. Ba na so a yi da babata, na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya ba na so. Allah ya sanya ni zafan sa gare ka. Kana so a yi da gwaggonka? Ya sake maimaita wannan kalmar, la wallazi ba a saka bil haqqi ji'tu bidaka ya rasulullah. Kana so a yi da yar uwarka, yarka ko kanwarka? Kana so a yi da yarka? Duk manzo Allah ya gaya masa karaba tukunta kusa. Kana so a yi da wannan dangin naka gaba da? Sai ya ce la wallazi ba saka bil haqqi ji'tu bidaka ya rasulullah. Ka duba usulubi irin na manzo Allah, jagora kenan. Yanzu da sanda ya zo da annabi faɗa ya fara da shi, kada Allah can yanzu kai abin da ake faɗa baka sani ba, ba Allah ya ce kaza kaza ba, ta cikin guri in ka tashi tashi baka guri, ai wannan dafin bai fita da zuciyarsa ba, yana nan kuma zai iya zuwa ya zagaye ba sai da izinin bai aikata. Amma annabi so yake zare mai sha'awar abin tukun daga ransa. Saboda ka sai da ya dinga gaya masa wannan, da kansa ya so ma kyamata abin tukun, sai gano ashe duk abin da ba abin kirki ba. To duk abin da ya ba manzo Allah amsa, ba na so a yi kaza kaza, sai manzo Allah ya ce su ma mutane ba sa so a yi da babu su, wanda zaka yi da ita din babu wuri shi. Kana so a yi da gogonka? A to su ma mutane ba su a yi da gogonnin su. Kana so a yi da yarka? A to su ma mutane ba su a yi da yayansu. Sai ga shi a ƙarshe ya ji gaba ɗaya abin ya fita daga zuciyarsa. To sai ga shi ya ce manzo Allah rasulullahi mun addu'a. Allah ya ɗauki hannunsa na dama mai tsamki mai albarka ya ɗora a ƙirjin sai ya masa addu'o'i sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allahumma ghfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allah ka gafarta zunubansa, Allah ka tsarkake zuciyarsa, Allah ka katangantar da farjinsa. Wannan saurayin tun daga wani lokaci bai kuma sha'awar wannan abin da ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aikata shi. Wannan shi ne usulubi kyakkyawa irin na jagora. Abubuwa suna da yawa na misalai da yake ba su ya kamata mu tsaya bi ba, amma dai dukkanin mu dama mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya cika dukkan sifofi na shugabanci, sai dai a koya daga gare shi. To ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa daula tukun? Ta manzo Allah ya kafa daula? Lallai Allah ya aiko manzo Allah a cikin al'ummar Laraba wanda ba su da daula kafin zuwa manzo Allah. Ba taɓa yi ba. Hatta annabi Allah bai taɓa aiko a cikin Larabawa. Shi yasa su zaman su da mafauda, a warwatsa ake zaman yan murna, kowa ya ba juna baya. Wanda ya fi ƙarfi kawai shine shugaba akan mutane. In ka fi mutum ƙarfi kurin ka danne shi ka ƙwace abin da kake so a wurinsa. A haka ake tafiya. Saboda haka babu tsari na shugabanci, babu tsari na daula, babu komai. Manzo Allah ya zo same su a warwatsa a haka. Kuma gashi ya zo da addini, ya zo da tsari, ya zo don ya kafa daula. To ta ina za a fara? To farko dai wa'inda Allah ya aiko manzo Allah a cikin su tukon su Qurayshawa, dukkan mu mun san labarin su da manzo Allah. Ba ma su karɓa abin da ya zo da shi ba, ba su yarda da shi ba, balle su bi shi, balle su taimake shi, balle ya kafa daula a cikin su. To ta ya za a yi? Abin da manzo Allah ya fara yi, tunda yake daula ba za ta kafa da mutum ɗaya ba, ko da dai ɗaiɗaikun Laraba wannan Qurayshawa sun zo sun shiga musulunci ɗaiɗaikun su, irin sai na Abubakar, sai na Usman, sai na kaza, sai na kaza, duk sun shiga musulunci. Amma dai kuma kunzumin su Qurayshawa ai sana kan kafircin su, ko faɗa suke da manzo Allah, hatta ƴan uwan nasu suka musulunta ya kansu suke. To yanzu ya za a yi? Sai manzo Allah ya karkatar da tunaninsu zuwa ga ƙabilun Larabawa da suke makotaka da su, bari su ya soma neman haɗin kansu, dan daula ba za su kawo sai an wasa a da'irarta. Sai manzo Allah ya soma abin da ake cewa an zuwa da kaba'ir.
Nan aka fara sai su ma bujiro da kansa ga ƙabilu na Larabawa. To hatta bujiro da kai ga ƙabilun Larabawa tukun, sai manzo Allah ya zaɓi wace ƙabila ce wanda zai tunkara tukun, tunkara ta ta yi amfani. Domin faɗa za a yi da Ƙurashawa, rikici za a yi da su, kana buƙatar wata ƙabila mai ƙarfi irin nasu, aƙalla wanda za su yi kankan ko ma wanda suke fi su ƙarfi. Farkon inda maza Allah ya fara tunkara sai tunkara Saqif, Ɗa'ifa. Saqif ɗin nan, ma'ana Ɗa'ifa, mutane ne wanda suke kowace ƙabila ce wadda take tana da tarihi na ƙarfi da kuma shugabanci akan Larabawa da alfahari. Abubuwa da yawa na alfaharceceniya na ayyamul Arab ya tabbata cikin Saqif. Saboda haka manzo Allah yana kallon su kufuri ga Qurayshawa, in suka karɓe shi, suka karɓi abin da ya zo da shi, suka taimaka masa, ba zai iya miƙewa. Saboda Allah ya tunkare su. Amma da dukkanin wasu abin da ya faru, ba su karɓa abin da ya zo da shi ba. Maimakon haka ma suka shuro wawaye, suka biyo bayan, suka dinga jifan sa ko da duwar wasu, har aka rarrata shi aka kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nasara a wannan ba. Amma kamar yadda ake cewa tuntuɓe daɗin gushi, jagora ko mai ƙoƙarin kafa daula irin wannan, yayin da ya zama daga tuntuɓen farko ya tsare, da farkon nashi nasara ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon wannan ya sare masa gwiwa, ƙara zabar da shi. Ya tunkari ƙabilun Laraba da yawa kafin a zo kan magana Ausu da Khazraj da mutanen Madina. Manzo Allah sun ya magana da Banu Amri, ba su karɓa ba. Ya magana da Banu Abdullahi da cikin Banu Kalbin, wanda har manzo Allah ya yi bin sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah azza wa jalla qad ahsana isma abikum, yana rarrashin zuciyarsu sanda ya je yana kiransu zuwa ga Allah, yana neman su mara masa baya. Allah tabaraka ta'ala ya kyautata sunan babanku. Dukkan Larabawa kowanne zaka ji sunansa ba mai kyau ba, Banu Kalbin, Banu Takla, Banu wane ne, Banu wane ne, amma ku Banu Abdullahi sunanku, naka na zaɓe ku, na zo gunku. Manzo Allah ya musu siyasa, su ma dai ba su karɓa ba. Manzo Allah ya je Banu Hanif, ba su karɓa ba. Haka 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 manzo Allah ya dinga bi, ya dinga bi dukkanin su, amma wannan maimakon ya sare gwiwa sa ƙara zabar da shi ke, har sai da manzo Allah ya gani dukkanin alƙaba'irul mujawira ba za su karɓa ba, sannan ya fuskanta da tunaninsa zuwa ga ɓangaren wato arewacin Jaziratul Arab, su ne Ausu da Khazraj. Ausu da Khazraj tabbas sun dace, kuma manzo Allah sallama ba sulfa bace ya zaɓi Madina ta zama gari na farko da zai kafa daularsa a ciki, ba sulfa bace, abu ne da ya yi shi da ƙwarewa da tunani da nazari mai zurfi. Ausu da Khazraju ƙabila ne da suka daɗe a cikin yaƙar juna da kuma faɗa tsakaninsu da Larabawa da kiwansu. Sun gaji da wannan, suna neman mafita ne. Haka waɗannan irinsu idan suka ga mafita da wuri za su kama. Ɗaya kenan. Na biyu, a baƙin Yahud a salasa wanda muka sani, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, sun daɗe a cikinsu, kuma su ne musu alfaharceceniya, har ma su ne musu barazana da zuwan wani annabi da zai zo nan gaba, da shi za mu yaƙe ku mu ci nasara a kanku. Idan manzo Allah ya tinkara Ausu da Khazraj suka fahimci shine annabin nan wanda Yahudawa suke ta gaya musu, za su karɓe shi da sauri ko dan su yi nasara akan Yahudawa. Manzo Allah ya san za a samu shiga sanan gurin. Ari akan haka kenan. Abubuwa da yawa manzo Allah ya duba sallallahu alaihi wasallam, ba haka kawai ya tinkara Ausu da Khazraj ba. Bayan da ya tabbatar cewa su ne suka dace, sun zo taron aikin haji kamar da baka sani a Aqaba, manzo Allah ya same su, sun magana da su, aka yi sa'a wasu suka fahimci musulunci kuma suka karɓa. Ba su da yawa a wannan lokacin, su bakwai ne kawai suka zo. Aka yi abin da ake cewa bai'atun nisa, kamar yadda malaman tarihi suke kiranta. Me yasa bai'atun nisa'i? Ba saboda mata ne suka yi bai'a ba, a'a, saboda bai'a ce da aka yi ta gaba ɗaya abin da manzo Allah ya faɗa a ciki kawai fada'il ya faɗa da kuma nisantar raza'il. Ba magana yaƙi a ciki, ba magana man'a, ba magana taimako, komai. Manzo Allah bai magana kisa ko yaƙi ko wani abu, duk babu a cikin sharɗan da ya gaya musu. Magana ce kawai su tsaya akan ɗabi'o'i na gari, su nisanci munana. Sun yarda da wannan, sun yarda aka cafa bai'atul nisa'i kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ƙwarewar a nan, ya nuna wata ƙwarewar a nan, domin bai ƙara sun koma haka nan ba, Sai da ya duba a cikin mutanensa wa ya kamata in haɗa shi da su don ya je koyar da su addini, ya kuma tabbatar min abin da suka yi alƙawari za su cika. Saboda manzo Allah yana da tunani akan nan gaba me zai kasance a cikin sha'aninsa. Zai riƙi wannan garin ya zama shine gurin hijira, kuma shine gurin kafa daula ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su tare sai na Mus'ab ibn Umair radiyallahu ta'ala anhu. Muqri ne, murshid ne, muallim ne, jagora ne na gari wanda ya yi nasara. Daga irin ƙwarewar da Mus'ab ya nuna zaka gane ƙwarewar da manzo Allah ya wajen zaɓo shi. Me yasa ya tsallake sayyidina Abubakar duk da kusancinsa da shi? Me yasa ba zaɓi sayyidina Usman ba? Me yasa ba sayyidina Ali dan uwansa ba? Me yasa duk waɗannan manyan da cikin manzo Allah annabi bai zaɓo ɗaya daga cikin su ya haɗa su da Ausu da Khazraj su koma tare ba? Zalla dai tsallake su zaɓi wancan. Dalilin zai bayyana sai a shekara mai zuwa. Mutum shida sun zo sun yi bai a bana, amma kafin shekara ta dawo mutum 70 ne suka dawo. Kafin shekara ta dawo ya tattara dukkan Ausu da Khazraj, manyan su suna ƙarƙashin sa, ya mutsike mazala duk wata kaya a Madina, jiran sa kawai aiki. Sai gashi sanda suka zo da kansu suke roƙon manzo Allah, ka dawo wajen mu, za mu karɓe ka, za mu taimaka maka. Annabi ba shi ke gaya musu sharaɗin za ku taimake ni ko za ku yi yaƙi saboda ni ko za ku yi kaza, a'a, su ne suke gaya annabi haka. Ka gane inda aka nasara yanzu? Ƙwarewa kowane jagora tana cikin zaɓar mazaje da miƙa musu muhimma. Wani irin mutum zan zaɓa ko wasu irin muhimma zan ba shi? Galibi a nan shugaba yake faɗuwa. Wa zan zaɓa ya zama kwamishinan addini? Ko kuma a ce da ni ne shi zan faɗa. To wa zan zaɓa ya zama kwamishinan kuɗi? Ya san harkar kuɗin. Wa zan zaɓa ya zama kwamishinan ko ministan man fetur? Ya san wannan. Wa zan zaɓa ya kaza? To a wajen zaɓen nan na mutane da kuma miƙa musu muhimmat, a nan gurin ƙwarewar jagora ta bayyana. Haka manzo Allah ya nuna sallallahu alaihi wasallam a wannan. Haka kuma hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙwarewar sa wajen kafawa ta jawo masa ya tarayyusi tukunna. Ba lokacin da manzo Allah ya yi wannan da su, ranar ya bi su ya tafi tare da su ya koma Madina ya hijira ya kaza, duk ba haka kai ba. Manzo Allah ya zauna tsawon tsawon lokaci tukun yana sauraro, ya ma dinga tura sahabbansa sanda ya karrare cewa hijira za a yi kuma a Madina za a kafa daula. Ya dinga tura sahabbai na tafiya, shi ko yana gida yana jiran umarnin Allah. Akwai hikimomi da yawa a cikin wannan. Na farko, manzo Allah ya tabbatar da wala'in su, abinda sai suka faɗa a gaban sa da gaskiya ne za su yi. To ya tura mutanen su je su gani, duk wanda ya sa ji shiru ya zauna lafiya, ya samu gurin zama, kaga kenan hanya ta share, za a iya tafiya yanzu. Haka ne. Sannan kuma a wannan yawaitar da sahabbai suke a Madina, za a samu ilimi zai yaɗu, karantarwa za ta faru, za su fahimci addinin su kansu mutan Madina kafin manzo Allah ya zo, za a samu tahayyuyi cikakke. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ba. Saboda haka da ƙarshe bayan da ya samu izinin Allah tabaraka wa ta'ala akan ya hijira, abin da ya kamata gare shi ne wato ya shirya lokaci mafi dacewa da kuma tsari mafi dacewa wajen yin hijira zuwa Madina, zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama, wato ba tare da wani matsala daga Quraysha ko kuma sauran ƙabilu wanda suke kewayensu ko kuma su ƙabilun Yahuda da suke Madina ba, domin su ma haɗari ne babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiri lokacin da ya tabbatar cewa Madina zai tafi. A wajen bai'an nan ta biyu da aka zo aka yi da manzo Allah, wanda za a iya kira suna bai'atul afqani, in wacce sautin bai'atul nisa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu, bai je ya tinkari mutanen da shi da su kaɗai ba, sai da shawarar makusanci mafi girma kuma ƙwararre masani shi ma a wajen fannin siyasa. Da manzo Allah ya niyyar ya zai shawarta akan abar Makka kuma Madina, ya ɗauko sai na Abubakar ba, ya ɗauki sai na Umar ba, ya ɗauki sai na Usman ba, ya ɗauki kowa daga cikin sahabbansa. Me yasa? A ruwan lahi ma sai ɗauko mushriki Abbas bin Abdul Muttalib, har a lokacin yana kan kafirci, amma da shi annabi zai shawara. Allah ba ka kore a cikin wannan ba, kana san sulfa ne manzo Allah ya wannan, wallahi ba sulfa ba ne, ba sulfa ba ne, ƙwarewa ce. Dukkan sahabban nan sun sha wuya a Makka, ko ma sa abin da ya faru tsawon shekarar 13 da aka yi a Makka, ba tsawon wahala kawai aka sha, ba wani abu sai wahala. Ta kai sahabban nan sun yi hijira har sau biyu, suna zuwa Habasha suna dawowa saboda neman fita kawai. Ko Wannan sai ya gama zakuwa inda da aka samu wata mafita ko kamar ƙofa allura ce kurɗa za a yi. Idan manzo Allah ya ɗauko ɗaya daga cikin su yayi shawara da shi a kan Madina, da sun ga mutum 70 a gaban sa, sai a tafi kawai ya Rasulullahi. Ba haka ba ne? Amma manzo Allah ba haka yi ba, saboda ya san abin da zai faru. Sai ya ɗauko ɗaya daga cikin dangin sa mafi kusanci, shine babban sa. Na farko, Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib su suka tsaya da manzo Allah duk da kafirci. A lokacin da aka yi hisari tsawon shekara 3 suna cikin hisari tare da manzo Allah, har ganyen bishiya sun ci da annabi, ba dan suna kan addinin sa ba, sai dan hamiya kawai. Wannan ya nuna cewa akwai wafai. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙaraba ta jini mafi yawa ta fi saurin hasaso haɗari ga ɗan uwa fiye da wata ƙaraba ko wace iri ce. Duk wani itibari ba zai iya hararo haɗarin da ke gaban ka ba kamar yadda ɗan uwanka na jini zai iya hararowa. Wani lokaci idan abu ya samu ɗan uwa, ba kama da labari, ba irin wannan zamanin na tangara ba waya ko kuma wani abu na hoto, a'a, kana wani wuri haɗari ya faɗa ɗan uwan kawai sai ka ji a jikinka, saboda wannan jinin na za a ce ta jini. Maza Allah sai ɗauko ɗan uwansa bafansa, sannan ya ƙware wajen siyasa, shi ma da zai nuna ƙwarewa cikin dare ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga tsallake audiya da jiba har zuwa Mina, inda mutanen suka kafa sansani. Suka je, bai ga manzo Allah ya magana ba, sai fara yin magana shi tukun ya motsa musu hamiya. Kun san dai Muhammad yana nan cikin mu, a cikin danginsa, yana cikin kariya, yana cikin makana. Idan ya tashi ya koma wajen ku, za ku iya ba shi wannan kariya? In kun san ba za ku iya ba, ko mana shi a nan gurin. Dan suka motsa hamiya, ta motsa irin kishi na Larabawa. Suka ba shi alƙawura iri-iri, ce a ba su. Sannan manzo Allah ya tashi. Sai na sadu mai Ubada ya ce da shi: "Khuz li nafsika ya Rasulullahi ma shi kar ina abin da kake so Rasulullahi ga kanka, kar ina abin da kake so ga Ubangiji kamar muka alƙawari za mu cika." Manzo Allah ya ce: "Abu ɗaya ne kawai, in na taso na dawo garin ku, kun yi alƙawari za ku tsare ni daga abin da kuke tsare matanku da dukiyarku daga gare shi. Ma'ana za ku bani kariya kamar da kuke ba matanku, za ku bani kariya kamar da kuke ba dukiyarku." Allah ya san inda za a taɓa yi. Ka tambaye agaji ga shi nan ka jiya, waɗannan biyu su ne komai a gunsa, matansa da dukiyarsa, bai da saboda su. To kowane ɗan adam ma haka ne. Suka yi manzo Allah alƙawari akan haka. Su ma sai suka fara: "To ya Rasulullah, mu muna da magana. Idan ka dawo wajen mu muka taimake ka, za mu yanke alaƙoƙinmu da sauran ƙabilun Larabawa da yawa, za mu samu rigima da matsala da mutanen da muke mujawara da su kamar Yahudawa saboda kai. To idan Allah ya yi ƙarfafa lamarinka kan waya a duniya, za ka tashi ka bar mu kuma bayan ka yi ƙarfi ka dawo cikin mutanenka, ka ƙyale mu da matsala ko ƙwaya?" Manzo Allah ya ce: "Alhayatu almahaya mahaya kuma mutu mutu, rayuwa a cikin ku ne, mutuwa a cikin ku ne. Na zo kenan, addama dama wal hajar hajar." Sannan suka yi ittifaki da manzo Allah sallallahu akan wannan, suka juya a bisa alƙawarin yanzu manzo Allah kawai ya tuho ya yi hijira, an shirya, magana ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ta hadidi, sai zaɓi abokin tafiya tuko. Bayan ya gama tura mutane sun yi gaba, sanda wahayin ya zo, Allah ya umarni a tafi, manzo Allah sai ta hadida iri iri. Na farko ya zaɓi abokin tafiya ƙwararre kuma amintacce, shi da sai da Abokan Siddiq. Ko ba komai zai samu abokin hira akan hanya, ba zai tafi shi kaɗai cikin damuwa da kuma ɗimu a wato abin da rashin ɗaya kewa ba. Ɗaya. Na biyu, manzo Allah sai ya zaɓi guri strategically inda za a iya ɓuya ko da haɗari zai taso. Ba manzo Allah tashi ya kawai gama hanyar mu daga Makka kai tsaye, a'a, sai da ya dakata a wani kogo ana ce masa mene, Gara Saure, Jabal Nur. Manzo Allah ya dan dakata ana na tsawon wasu kwanaki har sai idanun masu neman sa sun ɗauke tuko, an daina neman sa, an haƙura da shi saboda kama hanya. Wannan ma dabara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya shirya dabbobin da za a hau, kuma su din ma ba daga Makka za a fita da su dan kar mutane su gane tafiya za a yi, tunda an san har da ake ce da Qurayshawa. A'a, an yi alƙawarin za ta kai mana su wajen gari lokaci kaza. Na uku, sai manzo Allah ya sa aka zaɓo, na huɗu kai, sai manzo Allah ya sa aka zaɓo ƙwararren masanin hanya wanda ba ma musulmi ba ne ba, kuma tarihin ya taɓa musulunta ma, Abdullahi bin Qura ilal Laisi. Kawai shi ajiri ne, a biya shi ya aikin sa, an fa san hanya, duk hanyar da za a ba sa ka yi, Abdullahi bin Qura ilal Laisi ya sani. Manzo Allah ya sa aka zaɓo shi.
Na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ko butar matafi bai ɗauka ba, dan kar a gane matafiya zai. Amma duk abin da shafi guziri ya tanaji wanda zai kai masa shi a cikin kogo lokacin da ya yi izini, dan kar a gane ina za a yi. Na shida, manzo Allah sai ya shirya dabaru na ɓadda sahu. Idan Abdurrahman ibn Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu ya ɗauki abinci ya kai musu don su kalace, to da daddare kuma akwai makiyayin dabbobi da zai zo ya fita kan sawunsa da dabbobi gaba ɗaya. Ko da safe shi da dare ke kai abincin, ya tattaka hanya ya bi sahu, kan sawun ya ɗauki mutane zuwa kogo, sai shi kuma ya biyo da yamma ya gama ciwon dabbobi ya zo ya share wannan hanyar gaba ɗaya da ba wanda zai gane da aka. Ya daga cikin strategy abubuwa da maza Allah ne mutum Allah ba ku haƙuri. Dama na faɗa ta gaskiyar magana, na tabbata wannan da abubuwa na su abu za su yi a haka ba, amma dai ala kulli hal sai ƙara takardar ta faɗa gurgushi mu ɗauki ɗan gaɓoɓi muhimmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina bayan shirye-shirye da yi, ya isa Madina. Da ya zo Madina, me yasa manzo Allah ya zaɓi Madina ta kuma a matsayin daula ta musulunci ko asima ta daula? Me yasa ba Maka ba? Maka bai ce Ummul Qura, kuma ta fi soyuwa a zuciyarsa fiye da ko'ina a duniya. Annabi sallallahu alaihi lokacin da zai fita hijira, tsayawa yau ya kalli Maka ya ce: "Wallahi innaki la ahabbu biladillahi ila Allah, wa innaki la ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu." Da Allah nake rantsuwa, Makka ke ce mafi soyuwa a gun Allah fiye da ko'ina a duniya, kuma ke ce mafi soyuwa a zuciyata ni annabi fiye da ko'ina a duniya. Da Allah nake rantsuwa, ba dan mutane ke sun fita ni da ban fita ba. A shan Allah kansa ya fi son Makka. Me yasa ya fita kuma Madina? Me yasa ya zaɓi Madina? Me yasa ba Makka ba? Akwai Ka'aba a cikin ta, nan aka haife shi, nan ne mafi soyuwa gun Allah, nan ne mafi soyuwa a zuciyarsa shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahaɗa ya ce ta duniya gaba ɗayanta. Ai ne ya kamata ya zama asaba ta musulunci. Me yasa Madina? Akwai dalilai, ba haka nan ba ne. Ba wai kawai a an kora annabi ya tsaye da zai kuma Madina ba, wallahi ba haka ba. Wallahi amrun umru billahi tantani manzo Allah yake tsara wannan ta faru. Madina lallai maka haka take, amma tana da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolinta, a kewaye kita duwar wasu da kuma audiya. Irin wannan gurin bai dace da asima, zai zama kuntatacce da mutane za su yi yawa, ba za a same da za a yalwata ba. Madina ba haka take ba, a shimfiɗe take, wuraren da yake duwatsu ba su da yawa, sannan mafi yawan ta daji ce, mutane ba su ga sai occupy ɗinta ba. Za a iya faɗaɗawa yayin da hijira ta yawa, yayin da mutane suka zama a cikinta, wanda kuma yanzu abin da ke faruwa kenan. Ai Madina da manzo Allah ya sani, wanda ya rayu a cikinta, yanzu tana cikin masallacin sa ma, kaf ɗinta ta koma cikin masallaci. Duk Madina da manzo Allah ya rayu a ciki tana cikin masallaci yanzu. Kenan yanzu sauran inda gidajen mutane yake ba. Kaga daga cikin tahdidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Madina in ka duba ta aljanibin ruhi, ta fi dacewa ta zama asima ta daular musulunci fiye da Makka. Makka ta cika da gumaka, ana magana gunki ɗari nawa ne ko a cikin Ka'aba kawai, ɗaruruwa haƙe zance 360 a cikin Ka'aba kawai. To a Madina ko gunki ɗaya ba a lokacin, saboda ba wasanni ne ba ne su, mabiya Yahudawa ne. Sannan Madina akwai Yahudawa da yawa a cikin da zaka tafi ta fuskar sakafa, domin su suna da addini sauƙaƙe daga sama. Ta fuskar sakafa Madina ta fi girma kenan, ta fi dacewa. Ta fuskar tattalin arziki, Madina tana kan hanyar zuwa Sham ne, kuma Sham shine gurin kasuwancin Laraba na ko'ina. In ka duba ta fuskar hatta ɗabi'ar ƙasa ma, Madina ta fi dacewa. A duk jaziratul Arab ba inda ya fi Madina dacewa, saboda ita take da stable wato ɗabi'a. Madina tana da abubuwa da yawa ta sa manzo Allah ya zaɓe ta sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya dawo Madina. Sanda ya shigo Madina, irin nau'in mutane biyar ya tantance suna cikin Madina. Na farko, ɗa'ifa ta farko ta ce mushrikai na daga Ausu da Khazraj da basu shiga sun musulunta ba, da kuma sauran kabilu, an ce sun kai guda takwas da suke cikin Madina tare da Ausu da Khazraj. Duk Larabawa ne, ba Yahudawa ne, mushrikai ne. Na biyu, Su ne Yahudawan kansu. Akwai Yahudawa iri uku: Banu Nadiri, Banu Qainuqa, wato Banu Nadiri, Banu Quraiza da kuma Banu Qainuqa, suna nan a cikin Madina. Biyu kenan. Na uku akwai munafikai wanda da suka ga cida ta musulunci da cewa ba yadda za su da shi, sai zan gwammace su shiga musuluncin da baki ba da zuciya ba, suna nan. Na huɗu su ne muhajirai, sun baro garin su Makka, sun baro duk abin da suka mallaka gaba ɗaya, sun dadan su rayu a kan wuyan mutanen Madina. Na biyar su ne su mutanen Madina suka karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya manzo Allah zai da wayannan? To kwarewa ta farko, sai manzo Allah ya kasa su gida biyu, da muhajirai da lansaru suna kusa da juna saboda abin da suka imani da shi ne ɗaya ne, kuma abin da suka tarayya a kansa ɗaya ne. Sai manzo Allah ya haɗe su kabila ɗaya, shine abin da ya mu'ahati. Kai mutumin Madina wani, kai ɗan uwan mutumin Makka wani, daga yau da haɗa ku. Kaga manzo Allah ya gama da wannan rigimar, babu sauran maganar muhajiri da lansaru, sun zama al'umma ɗaya. Su ka sauran ba zai a haɗe su ba, ja za a yi da su? Sai manzo Allah ya nazari, sai ya ga mafi haɗari a cikin su ne Yahudawa. Su mushrikai su mai sauƙi ne, har yanzu ba su fahimci musulunci mai zai dawo cikin su zai iya da su, za su fahimci musulunci za su dawo, kuma hakan ta faru. Su kuma munafikai Allah zai isar da shi sharrin su, ya san da zaman su, amma Yahudawa su suka fi kowanne haɗari a cikin su. Sai manzo Allah ya yi wani abu da ake cewa dasturul Madina. Kaga wannan dastur din, kundin tsarin mulkin Madina, har Turawa dirasarsa suke yi. Har yanzu nan wannan dastur din ba a yi dastur din da ya burge duniya har yanzu kamar dastur din manzo Allah. Allah ya kundin tsarin mulki wanda yake wannan shi kansa yana jin da Turaki wata rana ya kamata a samu malamin da zai magana kan dasturin Madina kadai ya zai fakkin sa. Dan wannan ba ƙaramin abu ba ne fa cikin sa. Ba mu da lokaci, na rubuta abubuwa da yawa amma ba zan iya karanta su. To manzo Allah sai ya wannan, sannan ya juya ta fuskar tattalin arziki, ya kalli Madina, sai ya ga gaba ɗaya Yahudawa ne suka dominate da tattalin arzikin ta. Shi kuma manzo Allah yana da shiri, domin daula ake kafawa. To za a yi idan aka ce a tura sahabbai zai su taru cikin su, su ma su nemi arziki kamar nan suke nema, ba za su iya da su dan an musu nisa. To hanya ta farko da manzo Allah ya amfani daga duba kwarewa da zamanin cirin na annabi, maimakon ya tura su kasuwar Kainuka, ita ce kasuwar da ake ci a Madina lokacin ta Yahudawa, sai manzo Allah bai haka ba, sai je tsaya ya kalle ta, ya ga duk yanayin yadda kasuwar take ci da yadda ake yi. Daga nan sai manzo Allah ya fita ya koma suqul Madina yanzu wanda yake shahararra, ya je buga kafarsa a gurin, sai ce huna suqukum, nan ne kasuwar ku daga yau, la yuzlamu fihi ahadun wa la yu'khadhu fihi haraj. Ba za a zalunci kowa a wannan kasuwar ba, kuma za a karɓi haraji a ciki ba. Daga yau nan ne kasuwa. Manzo Allah sai kafa sabuwar kasuwa a gurin. Kafin wani lokaci kan manzo Allah ya kwanta shekara 10 nan, tattalin arzikin Madina gaba ɗaya kuma hannun mutanen Madina kuma muhajirai, ta hanyar dabara da manzo Allah ya fito da ita sallallahu alaihi wasallam. Haka ta fuskar wato dakarun tsaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora harkar wato defense akan wato tsarin biya ko lada, a'a, ya dora shi akan tsarin tadawuyi ne. In mun kalli wannan, in ya halatta mu faɗi haka, misali abin da ake yanzu a ƙasar nan ko kuma a kowace ƙasa ma ta duniya gaba ɗaya shine a yi shela za a ɗauki ma'aikata sojoji, sai a je a ɗauke ku, sai a horar da ku, sai a riƙa biyan ku albashi, sai a yi kaza, sai ku yi wa ƙasa aiki. Aiki me kuke kenan? Aikin san ƙasa ko aikin albashi? Na aikin albashi ake. Ikhlasi zai zama kaɗan a cikin wannan, domin ba bidafi'in min al-hubb ba da shi za a yi wannan ba, ba kishi ba ne. Shi manzo Allah ba haka ya shirya abin ba, sai ya bashi kawai ta ɗauki har manzo Allah ya kwanta ya koma ga Allah tabaraka ta'ala. Ba taɓa sanin manzo Allah ya sa sai na Umaru, kaga har Abubakar ma gama kenan, sai na Umar shi ya fare wa sahabbai albashi, amma kafin sa har sai na Abubakar ya gama lifanci babu albashi. To wannan ya fi kusa zuwa ga ikhlasi ga ƙasa. Sai dai aka dawo daga yaƙin, ganimar da aka samu kowa a bashi kasansa da wanda ya dace da shi, ya tafi gida. Kuma daga ka tafi me zaka sai ka koma kasuwar ka, in kasuwa kake yi, ko ka koma gonarka, ko ka koma gurin sana'a ka, sai kuma wani yaƙin ya kuma tasowa ka da aka shiga.
Amma da an dawo kowa ya koma gida, ba magana kan ba maganar battalion kowa ya kowa, duk babu wannan. Sai a koma. Aka rauka Allah abubuwan da Allah mun ci ɗaya kawai zan ƙara kofi insha Allah. Ta wannan fuskar kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai
Strategy wanda duk za a iya cewa jagorori ba su
shi ba shine kowane ɗan ƙasa soja ne, domin dukkan sahabbai kowa sai an horar da shi akan dabarun yaƙi. Kowa ya shirya, har mata ba da za ta kace mai kowa mutuwa zai kawai. Irin wannan tsarin shi ya fi dacewa da kowace ƙasa yanzu. A ce duk ɗan ƙasa sai an bashi horon soja kawai. Ina jin wannan tsarin America, in dai ba ta daina ba, ta yi adoptin ɗinsa a wani lokaci. Har yanzu ko Isra'ila ce ko Isra'il, duk ɗan ƙasa kawai soja ne, kan maka tambaye shi. Dan kowa sai dole ne ya kai shekara 18 sai an kai shi gidan soja an bashi
Kwarewa daga nan kuma ya fita ya ci gaba Yadda yake so kuma ya ba.
haka.
Saboda haka
Haka Allah ya so, ba komai.
To wannan tsarin za a iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin Isra'il shi ya fara iktishafin. Manzo Allah yana da tsarin su ta fuskar tattalin, wato harkar kuɗi, yana da tsari da abubuwa da yawa suna nan da yawa gaske, ƙwarai da gaske. Wannan lakcar za mu bata ba muktamala ba, amma dai bayan da muka iya insha Allah saboda lokaci. Ina fata Allah zai ba da lokaci wani lokaci insha Allah, ko kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ila irin darussan mu na social media ba mamaki wata dan ni ma an haɓɓaza ni ƙwarai da gaske. Wannan maudu'i ne wanda yake hassasi sosai da gaske, amma mamaki za mu samu lokacin da za mu yi tahlilin sa yadda ya kamata. Barka manzo Allah da muke yi kuma ko ina. Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana wannan taro, Allah ba mu sirrin maulidi, Allah saka muku da alkhairi. Shehi da ya gabata Allah ya masa rahama da dukkan mataimaka a wannan zawiya da duk waɗanda suke taimaka ko ina ma, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƴan kwamiti da suka yi wannan ɗawainiya. Gurbin da allura ta fita Allah mai ta tsawo da gurin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da zumuncin mu har gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dorar da wannan haɗuwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hikma al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa wa Allah bi sallallahu biha wa barakatuh tasiri wa tukhrijuna anna wa sharra tasiri kunna biha wa nasira anta walina wa na'mal waliyyu wa nasir. Subhana rabbika rabbil izzati. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin.